Bai yiwuwa Qur'anin da ba mu yi imani da shi mu mai hidima. Mu muka muku wannan aikin da ya muku sauƙi a yanzu. Inda ƴan Shi'a ba su imani da Qur'anin ba, dan suka mai hidima? Akan haka ne ba da wannan labarin. Sai ya ga eh lalle wannan matsayi ne mai girma. Dan ya bi na wancan katon banzan Usman da kuka ce yayi. Wanga aiki da aka yayi amfanin mu, balantana in yayi din. To, saboda haka sai yayi rantsuwa da Allah cewa ƙarya ne. To bari mu ja hannunsa mu ɗora mai ya koma a cikin Siyar A'lamin Nubala'i na Imamu Zahabi a mujalladi na 5, shafin takarda na 108, a ƙarƙashin tarjuma ta 395, ya ce Abul Aswad Du'ali Du'ala wa yuqalu Diyali al'allama al-Fadil Qadil Basra, ya ce mutum mai yawan ilimi, alƙalin Basra, wa ismuhu Zalimu bin Umar bin Amru, sunansa Zalimu ɗan Amru, alal ashhur, akan mafi bayyanan zance. Ya bar duniya shekara na 69. Wuli da fi ayyamin nubuwa, an haife shi kwanukan annabta. To ga yanan sai yake cewa daga ƙasa, ya ce wa qala al-Waqidiyu, Waqidi ya ce asalama fi hayatin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Abul Aswad sahabin Imam Ali ne, shine wanda Ali ya fara koya ma ilimin nahawu. Gare aka samu ilimin nahawu, dan ilimin nahawu asalinsa daga Ali alaihi salam ne. Kuma yanzu wani nasibi zai ce a bai kamata a ce Ali ba ne, Sibawaihi ne, saboda su duk abin da za a ce Ahlul Bait ne suna gaba da su ne, suna hasada su ne. Sai ce ya musulunta zamanin manzon Allah. Wa qala ghayruhu, waninsa ya ce qatala Abul Aswad yawm al-Jamal, ranan Jamal Abul Aswad yayi yaki ma Ali, tare da Ali bin Abi Talib. Wa kana min wujuhi Shi'a, ya zama a cikin huskokin Shi'a. Kaga wanda ya yaƙi Aisha ai rafidi ne, wanda ya yaƙi Aisha ai rafidi ne. Me za ka faɗa ga wanda ya ɗau takobi ya yaƙe ta? Mu yanzu ba tsine manna muke yi ba, saboda ba mu yi zamanin yaƙin ba, ba mu yi zamani da shi ba. Da dole mu zanna gaba, mu jefar da dutse, mu harbar da kibiya maƙiyar Allah. To amma alhamdulillah a yau ma muna nan muna harbin ta da kibau. Yadda wa'yancan a Jamal suka yaƙa, muna nan mu muna yaƙarta. Mun gode ma Allah da ya saka mu a layin sahun gaba na masu yaƙar wannan maƙiyar Allah dai. To kaga ya yaƙi wa? Ya yaƙi Aisha. Kaga wannan dan Shi'a ne. Sai kuma ya ce wa kana min wujuhi Shi'a, ya zama daga cikin huskokin Shi'a, wa min akmalihim akhlan, daga waɗanda suka fi ƴan Shi'a hankali wa ra'ayan da ra'ayi. Amirul Mu'minin ya umurce shi bi wada shay'in fi nahwi, ya aza wani abu na nahawu. Lamma sami allahana, lokacin da ji ana lahan, sai ya ce fa arahu Abul Aswad ma wada'a. Sai Abul Aswad ya gwada mai abin da ya aza. Sai Ali ya ce masa ma ahsana hadha nahaw allazi nahauta, miye mafi kyawun wannan kwatancin da ka kwatanta? Faman samma, daga nan ne sumiyan nahawa nahawan, aka ambaci nahawu nahawu. Daga wannan ne dan Ali ya ce mishi gaba ɗaya maganar Larabawa kaso uku ne: suna, fi'ili, suna, fi'ili, harafi. Da ya sai tsaro sai gwada ma Ali ce eh to kwatanta ita kwatantawa haka haka aka yi ilimin nahawu ya kammala. Asalin shi daga Ali ne, daga Abul Aswad da Ali. A gurguje yanzu dai abin da nake so in tabbatar shine Asiru Alami Nubala, Zahabi ya tabbatar da me? Abul Aswad dan Shi'a ne, ya yaƙi Aisha. Kaga rafidi ne, ka ce ba sai dai in ba ko irin mu ba. Kaga mu ai da harshe muke yaƙata, shi takobi ya ƙi maki ya Allah Aisha. Kaga maganar rafidanci ya ƙare. Wanda ya zarta takobi ya ƙeta ai yabi wanda Allah yana zagin ta. Ka kiyaye da kyau malam. To ya tabbata mun dan Shi'a ne. To mu je a shafin takarda na 109. A shafin takarda 109 daga zuwa ƙarshe kamar rubu'in takardar, sai ke cewa ga yana na ja layi, ya ce wa huwa awwalu man naqata al-mushafa, shi a farkon wanda ya ma alqur'ani ɗigo ɗigo. Mala Abdul Malik ya rantse bi mustaharijati salat, ya ce ƙarya nake yi, ba ai shi a sun kai aikin ba. Ga yanan a tari a Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi, ga a tarjuma ɗin Abul Aswad da Ali Ya tabbatar da ɗan Shi'a ne. Bayan ya tabbatar da ɗan Shi'a ne, ya ce shine wa huwa awwalu man naqata al-mushafa, shi a farkon wanda ya ma Qur'ani ɗigo ɗigo, wa ahaza anhu nahwa Ambasatul Fil, Ambasatul Fil ya riƙi ilimin nahawu daga gare shi. Malam Abdul Malik, na sani wannan rantsuwan fajirci kai, kamar yadda ni faɗa maka, kuma yanzu ya tabbata rantsuwan fajirci kai, kuma na sani ba za ka yarda ba, Malam Abdul Malik, amma ina yi ne dan masu neman gaskiya. Ba mu da sha'ani da kai, mun riga mun san mawqifin ɗinka, Malam Abdul Malik. Za ka iya wata kana kuwa akan wannan mas'ala ɗin. Kada ka yarda cewa ka yi rantsuwa ta fajirci, ba za ka karɓi haka ba. Duk da gata ta bayyana. Ka ce babu ko ba a yi ba, ko wanda ya ba rafidi ba ne, wanda ni zagin Aisha nake yi, shi wanga ya kate yi. Ayyuhum ashad, yaƙi ko zagi? Saboda haka kaga ya tabbata ta ɗan Shi'a sun Qur'ani ɗigo. Ashe inda a ce ba mu yarda da Qur'anin nan ba, ta kaka zai zo yi mu Qur'ani wannan hidima ɗin? Dan ya ba da tarihin yadda an kai gaba ɗaya, ban da lokaci ya ƙure muna, bana buƙatar in tsawaita karatu, amma ya ba da tarihin me yasa har ya yadda, dan da an nemi ya ƙi, amma ya an kai ya karɓa, shine yadda Hajjaji ya kawo wani shiri, ya shirya ana karanta Qur'ani da lahan, ya jiya ya ce al'amari ya kai haka, wannan ya sa yadda ya haka. Kaga ashe da kuda ma'udin yan Shi'a su ne suka yi da mutadalli'ai a cikin ilimi na kowane fanni, su suka hidimta ma al'umman nan fiye da kowa. A wannan ya tabbata kadai, Malam Abdul Malik, ku gane cewa kuna yaudara al'umma ne cewa yan Shi'a ba su da wannan Qur'ani ba. Qur'ani ba mu yarda da shi ba, za mu tsaya mu wahalar da kanmu wajen yi mai ɗigo don ku karanta shi da kyau. Billahi alaika. Amma ba kwa yarda, ba kwa karɓa. Amma wannan shine haƙiƙanin da ba za ku karɓa ba. Kuma za ka kare rantsuwarka da audio 1000 domin ka barranta da wannan rantsuwa fajira wadda ka yi, wannan tsakaninka ne da Allah. Malam, domin mu ƙara tabbatar da rantsuwarka rantsuwan fajirci ce, ka koma a cikin Al-Ittiqanu fi Ulumil Qur'ani, juz'i na 4, shafin takarda na 146, na ɗaba'a ɗin Darul Gadil Jadid. In ka koma a cikin wannan shafin takarda, bayan da yake cewa fa'idatun, ya zo da mas'alatun, ya ce, ikhtulifa fi naqtil mushaf. An yi saɓani a cikin niqat, ɗigo-ɗigon Alƙur'ani da shakal ɗinsa. Wa yuqalu, ya ce ana cewa awwalu man fa'ala zalika Abul Aswad ad-Du'ali. Farkon wanda ya aza ɗigo ga Alƙur'ani shine Abul Aswad ad-Du'ali. Kaga Suyuɗi ya kawo da wannan yadda Zahabi ya tabbatar da shi a cikin Siyar A'lamin Nubala'i. Mu kiyaye da wannan. Wannan mun yi magana a baya, na ce ban son tsawaita. To komo daga ƙasa, sai ce wa awwalu man wada al-hamza wat tashdid war rawm wal ishmam al-Khalil. Farkon wanda ya ɗora mu Qur'ani alhamza da shadda da rawm da ishmal shine al-Khalil. Wane ne wannan Khalil? Shi ma ɗan Shi'a ne. Wannan yana ƙaryatar da salafawa da suke cewa in Shi'a ba su da wannan Qur'ani ba. Ya waɗanda ba su da Qur'ani nan su dinga mai hidima? A'a, kuna yaudara al'umma ne. Kuna ganin cewa in ba ku yi ƙarya wa Shi'a ba, lalle kowa zai gane gaskiya ya bi mazhabin Ahlul Baitin Nubuwa. Wannan yasa kuka sonce daga ni'iman ilimin da Allah ya baku, kuka ci amanan ilimi, kuka ci amanan Allah, kuka ci amanan bayin Allah, kuka ɓatar da bayin Allah, kuka shifka gaba da ƙarya ga waɗansu jama'a cewa ba su da Qur'ani ba. Bal abin mafi kyau, in waɗanda ke bin kuna da hankali, ku ba su kwafin Qur'ani na yan Shi'a. A ƙare gaddama. Kun ce akwai, mun ce babu. Ku ƙaryata mu, ku kawo kwafin a huce wurin. Amma ya za ku dinga rantsuwa kuna halaka al'umma ga abin da ba ku iya kawo shi ba? Mu ba mu san shi ba, kuma ba ku san shi ba. Mun san ƙarya kuke, kuma kun san ƙarya kuke, Allah ya san ƙarya kuke yi, mala'ikun Allah san ƙarya kuke yi, annabin Allah san ƙarya kuke yi. Amma kasuwanku ce ba ta yi in ba ku yi ba. Idan ba da ƙarya kuka tafi ba, ba za ku iya kan Shi'a ba, da hujja dai ba iya wallahi. Allah sai dai a mana ƙarya ko ƙage, ko ƙazafi, ko a buge mu da kokara, ko a kai mu gidan yari a rufe, amma in dai muna sake haka, Billahi azimun babu wani basalafin da ya iya zakuwa ya ƙara da mu ya kai labari. Wannan kuma ba ƙoƙarin mu bane, gaskiya ce muka riƙa.